Matsalar satar mutane ta ɗauki wani sabon salo a jihar Zamfara. A Najeriya, batun matsalar tsaro ya ɗauki wani sabon salo sakamakon yadda jama'ar gari su ma suka fara mayar da martani ta hanyar cafke wasu masu amfani a cikin 'yan bindiga. Har wasu matasan yankin Birnin Magaji na jihar Zamfara sun yi garkuwa da wasu matan aure na 'yan bindiga, cikinsu kuwa har da wata mai juna biyu. Matasan sun yi iƙirarin cewa sun ɗauki wannan mataki ne bayan da 'yan bindiga suka sace mutane a yankin su su bakwai tare da ababen hawansu. Matasan sun ce ba za su saki matan 'yan bindigan ba da suka damƙe su, suka yi kuma garkuwa da su ba har sai mazansu sun sako musu mutanen yankin su da suka sace a baya-bayan nan. Wani mutumin yankin wanda al'amarin ya auku a gabansa kuma ya ce a sakaye sunansa, ya yi ƙarin bayani dangane da abin da ya faru. Ana ta juyin juya hali sai ga waɗannan mata sun zo wucewa, kuma mun tabbatar matan 'yan bindiga ne. Sai mutanen suka ce ba za su wuce ba kuma babu inda za su je. Tabbas sun yi garkuwa da su, su ma kuma sai 'yan fashin dajin sun sako musu 'yan uwansu. Mazaunin yankin ya ce 'yan bindigar sun yi kiran matan nasu a wayar tarho, inda suka nemi da su yi ƙoƙarin su sako su, domin kuwa suna cikin mawuyacin hali. Matashin ya kuma musanta zargin da ake yi cewa tabbas sun ɗauki doka ne a hannunsu. Wannan abu da ya faru an riga da an dangane mu, mun rasa yadda za mu yi da rayuwarmu. Idan ka fita daji babu daɗi, ko ka je gona ma babu daɗi, haka zalika in ka dawo gida domin ka kwanta shi ma babu daɗi. Rahotanni dai sun ce a gona 'yan bindiga suka sace mutanen na Birnin Magaji, a cewar wani mutumi a yankin wanda shi ma ya nemi a ɓoye sunansa. Suna gona suna aiki sai ga waɗannan 'yan bindiga su suka zo kuma suka sace su bayan sun zagaye su da bindigogi da suka sai da suka tabbatar sun fi ƙarfinsu sai suka ba da haɗin kai aka tafi da su, in ji shi. 'Yan bindiga sun sace aƙalla mutane bakwai da farko, amma daga bisani daga cikinsu ɗaya ya dawo. Mutanen da aka yi garkuwa da su sun haɗa da maza huɗu sai kuma mata biyu. A yanzu dai za a iya cewa kallo ya koma sama, domin kuwa a yanzu jama'ar gari sun fara fusata domin sun fara yin garkuwa su ma da 'yan bindiga.